العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na huɗu ko? Darasi na huɗu a karatun littafin Alwasiyatu as-Sughra na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, za mu tashi a nuskar da ke a hannunmu shahi na 36, da yake cewa wa tafsilu usulit taqwa, wa tafsilu usulit taqwa wa furu'iha la yahtamiluhu hadha al-mawdi' fa innaha ad-din kulluhu. Ma ce wa tafsilu usulit taqwa, bayani game da tushe na jin tsoron Allah, a yi bayani mufassalan, wato a fayyace, wato wa tafsilu usulit taqwa, fayyace bayani game da tussa na ainihin jin tsoron Allah, wa furu'iha, da kuma rassa na jin tsoron Allah, la yahtamiluhu hadha al-mawdi', wannan wurin ba zai iya karɓar shi ba. Wato wannan bayanin da muke a nan a cikin wannan littafi takaitacce ba zai iya karɓar wannan ba. Saboda me? Fa innaha, dan shi jin tsoron Allah, addinu kulluhu, addini shine ma addini gaba ɗaya. Wato Sheikhul Islam yana so ya nuna mana cewa ita takawa ita ce ma addini gaba ɗaya. To kaga ya kace za a tsaya a yi bayanin addini gaba ɗaya cikin irin wannan takaitaccen littafi, ba zai yi ba. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah yana da wata risala wadda ya tattaro ayoyi da suke bayanin fa'ida da muhimmancin takawa. Ayoyi ne zalla yake kawo a cikin Qur'ani wanda suke bayanin fawaid da muhimmanci na ainihin takawa. Da haka ba maudu'in taqwa maudu'i ne wanda yake mai faɗi sosan gaske. Sai malai ce lakin, sai dai yambu'ul khair, mabubbugar alkhairi. Asalin yambu shine wurin da ruwa ke bubbugowa, suke hitowa. To yambu'ul khairi, sai dai mabbuga alheri, wa asluhu, da kuma asalin shi alheri, shine ikhlasul abdi li rabbi, bawa ya zamanto yana da ikhlasi ga ubangijin shi, ibadatan, ta ɓangaren yin ibada da bautar Allah, wasti'anatan, da ta ɓangaren neman taimako. Shi yasa ikhlasi ya yi komai muhimmanci a rayuwarka. Abin da ya shahi babin ibadodi, kana buƙatar ikhlasi: sallah, azumi, hajji, zakka, karatun Qur'ani, sadaka, qiyamul laili da sauran ibadodi. Dole kana buƙatar ikhlasi. In baka yi su da ikhlasi ba, aikin banza ka yi, saboda zaka zo ne gobe kiyama ba za a saka maka ba da kyaukyawa akan wannan ayyukan. Da kana buƙatar ikhlasi a babin ibada. Haka isti'anatan, ta ɓangaren neman taimako. Ita kuma isti'ana ita ma wani nau'i ne, wani ɓangare ne na ibada. Shine idan kana da matsala, kana son neman taimako, to ka nema a wajen Allah. Kama fi qaulihi, kamar yadda ya zo a maganar Allah da yake cewa iyyaka na'budu, kai kadai ne muke bauta ma Allah, wa iyyaka, kuma kai kadai ne, nasta'inu, muke neman taimako a wajenka. Kun ga nan da ya kawo iyyaka na'budu da iyyaka nasta'in, da ya gabatar da iyyaka din yana nuna al-hasr ne, taqdim ma haqqu ta'khir yufidu al-hasr. Wato Allah kadai ake bauta, ga Allah kadai ake neman taimako, ga Allah kadai ake neman taimako. Mala ya ce wa fi qawlihi, a cikin maganar Allah da yake ce, da wa fi qawlihi, da kuma cikin maganar Allah da ya ce fa'buduhu, ka bauta ma Allah. Kaga wannan ɓangaren mai ibadatan kenan, ɓangaren ibada. Wasti'anatan, wa tawakkal ilayhi, ka dogara, wa tawakkal alayhi, ka dogara ga Allah shi kadai. Wato in ka riƙe ibada, Allah kawai kake bauta ma, ibadatan kenan. Bangaren isti'ana, neman taimako, yana shiga a cikin shi at-tawakkul ala Allah, ya zama to ga Allah ka dogara. Kaga in ka dogara ga Allah, rayuwar ko ka huta shi kenan. Idanunka su ruhe, ka daina ganin kowa a cikin matsalolinka, Allah kawai kake kallo. To in ka riƙe Allah nan, in ka shiga matsala, kana zaman ka zai kama ka mahita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Shikenan, in ka riƙe Allah ka huta. Amma in halitta ka riƙe, to akwai matsala. An fahimci wannan?
Kun san da yana daga cikin raunin imani lokacin da ka shiga matsala ya zamanto abu na farko da za ka tuno da shi dan adam ne ba Allah ba. Wannan raunin imani. Ko da ko dan adam ɗin nan yana taimaka maka, ai ƙarƙashin izinin Allah yake taimaka maka. Da haka kullum ka ɗauki matsalolinka ka aje su gaban Allah, kar ka aje su gaban halittu, dan shi kaɗai ne ke iyawa. Amma duk wanda ba Allah ba, ko da yana taimaka ma da gaske, to zai gaji wata rana. Aka ce ɗan adam ko da ƙasa kake roƙon shi kullum, ka zo ya kwashi ƙasa ya baka, gobe ka zo ya ɗiba ya baka, banda gobe wata zai ce kai kana da hannu, duka ka kwasa ma kanka. Amma kaga Allah ko man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, Allah in baka roƙon shi, shi ma yake yi da kai. Mala ya ce wa qawli wa fi qawlihi, da kuma cikin maganar Allah da yake cewa alaihi tawakkaltu, ya ce akan Allah na dogara, wa ilaihi unib, kuma ga Allah nake komawa. Daga al'inabatu ne, akan ce anaba ilaihi ay raja ilaihi, ya koma zuwa ga Allah kenan. Wa fi qawlihi, da kuma maganar Allah da yake cewa fabtahu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah, kar ka nemi arziki wajen kowa sai Allah shi kadai. Wa abuduhu, kuma ku bauta ma Allah, washkuru lahu, kuma ku gode ma Allah. Kun ga ita ma wannan ayar ta hada tsakanin ibada da isti'ana. Ibada shine me? Wa abuduhu, ku bauta ma Allah. Isti'ana kuma shine me? Fabtagu inda Allahi arrizqa. To in kana so ka fahimci wannan da kyau, sai malam yake cewa bi haythu, ta yadda yaqta'u al-abdu, bawa zai yanke ta'alluqa qalbihi, ratayar zuciyar shi, minal makhluqina, daga dukkan halittu. Zuciyarka ta gimtse harare da hangen duk wani halitta, ya zama to Allah ne kawai kake gani. In kana da matsala, kana da damuwa, kana buƙatar ɗauki, matsalarka kawai Allah kake gani. Matsalar nan ta shahi lahiyarka ne, ko ta shahi harkar kuɗi ne, ko ta shahi harkar kwanciyar hankali ne, ka ɗauki matsalar ungurungum ɗinta ka baiwa Allah, shi kenan hankalinka sai ya kwanta.
Malam, akwai tambaya. Masu a yasi gaske tahiyar likita.
Ban ji ba?
Yaro kamar tahiyar likita. Yaron bai da lafiya kai.
A riko da sabab daban yake. Dogaro ga Allah ba yana nuhin kada ka riƙe sabab ba.
A'a, kamar wanda farkon farawa akwai a kai su likita ba fara tuna da Allah tukuna Allah ya ba su lafiya.
Shi ai shi riko da Allah din asali a zuciya ne yake. Mutum in matsala ta zo, ba cewa aka yi ba ka yi riko da sabab ba, amma a zuciyarka dogoranka akan Allah ne ba kan sabab ba. Mutum ne baya da lahiya, ka yadda ka yi imani ba abin da zai same ka sai abin da Allah ya kaddara ma. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. To kuma Allah ya shar'anta kai riko da sababba. Baka da lahiya sai ka je ka so magani ka sha, kai dogaranka ba ga maganin ba ne. Magani ka yi riko da shi ne a matsayin sabab, amma dogaranka da neman lahiyarka a wurin Allah ne. Tunda Allah ne ke sa waraka cikin magani, in ya ga dama sai ka sha ya kisa warakar kuma. An fahimci wannan? Kenan akwai bambanci tsakanin dogaro ga Allah da kuma riko da sabab. Riko da sabab ba matsala bace, shari'a ce ta zo da shi. Intifa'an bihim, ta ɓangaren unhani da su halittu, aw amalan li ajlihim, ko kuma yin aiki saboda su. Wato zaka yankewa daga zuciyarka ka cire yan adam. Kada ya zamanto abin da kake kana so don ka unhana da yan adam. Kana karatun Qur'ani, kana so ne wani ya ji a ce kai wani ya iya karatu, sai a ce ga wani abu amsa. Kada ya zamanto wannan neman warka. Sannan kuma kada ka yi aikin saboda su, don ka birge su, ko don ka yabe su, ko don ka samu matsayi a wajensu. Wa yaj'alu hammahu rabbahu, ka sanya abin da ya himmace ka, damuwarka gaba ɗaya, abin da ya sha maka kawai shine Ubangijinka. Wa zalika, wannan kuma yana faruwa ne bi mulazamati du'a lahu fi kulli matlubin, da lazimtar addu'a da roƙon Allah cikin duk abin da kake nema. Min faqatin, cikin talauci ne kake, wa hajatin, ko kana cikin wata buƙata ce, wa makhafatin, ko kana cikin jin tsoro ne, wa ghairi zalika, da abin da ba wannan ba. Wal amalu lahu, da kuma yin aiki saboda Allah, bi kulli mahbubin, da dukkan abin da Allah madaukakin sarki yake so. Sai ya ce wa man ahkama hadha, duk wanda ya kyautata wannan asulin, ya kware shi, ya fahimce shi, fala yumkinu an yusafa ma yaqubuhu zalika, to ba za a iya siffanta alherin da zai biyo ma bayan wannan. Wato in ka riƙe Allah, Ya zamanto addu'a, in ka shiga matsala Allah kake roƙo. Matsalar nan talauci ne gare ka, ko wata buƙata ne, ko ka shiga wani jin tsoro, ko ba lahiya, ko tashin hankali, ko sauransu. Sannan kuma kana ƙoƙarin yi ma Allah ayyukan da yake so. To in dai ka ƙware wannan, ka riƙe shi da kyau, to babu mai iya siffanta alherin da zai biyo ma bayan wannan, saboda abu ne daga Allah. An fahimci wannan? To shi kuma Allah yana da wata ƙa'ida, in ka yarda da shi to zai cire ka matsala, in dai ka yarda da shi. Shi yasa zaka ga da yawa daga cikin mutane ba su da mai athiqatu billah, ba su da yarda da Allah. Yanzu ku duba, ku ɗauki halin sahabbai da yadda suka yarda da Allah. Abu Sa'id al-Khudri balaguro suka zo, da suka zo balaguro suka nemi a wani gari a sauke su. Mai garin da mutanen garin suka ƙi ba su masauki, suka koma can dabra gehen gari suka zauna. Ana nan da dare sai mai garin ya shiga matsala, ko maciji ko kunama ta bige shi. Aka nemi ina wanda zai iya magani, babu. Suka ce to ya muka iya, bakin nan dai da muka ƙi ba masauki, a je a tambaye su. Aka zo aka kira su, aka ce cikin ku akwai mai magani? Me ya faru? Kaza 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 kaza. Abu Sa'id ya ce akwai. Da ya zo ya kama wannan mutuma ya karanta mai suratul Fatiha, nan take sai ya warke. An wuce wurin. To amma kai za ka karanta ta so 1000, wata ran ba ta yi magani ba. Saboda me? Imaninka da yardarka da Allah yana da rauni. Sahabi ne ya zo ji Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yadda yake a Sunan Abi Dawud, ya yi imani ya dawo, sai ya biyo wani ƙauye, sai suka tare shi, suka ce mun ji an ce ka hito da wajen mutumin nan. Suka ce to ga mahaukaci gare mu, ɗaure ki mahaukaci ɗaure. Suka ce to in dai daga wajen shi ka hito kuma ka yi imani, to ya kamata a ce kana iya ma wannan magani. Fatiha ya karanta mai sai aka kwance shi. Fatiha aka karanta mai aka kwance shi, saboda mai? Ya yarda da Allah. Amma kana yi kana kai ka kwa ai kumiya wurin ga, to za ka yi kumiya. Shi Allah in ka yarda shi kawai ka yarda da shi, kuma duk inda ka shiga wallahi za ka yi ta. Waɗannan mutane uku da suka shiga kogo, addu'a suka yi wa dutse ya gusa. Dutse, dutse wanda su uku sun kasa hidda shi. Suka ce bari akwai maganin shi, kowa ya zauna ya roƙi Allah da aiki alherin da yi. Wanda ya ce Allah na yi kaza kaza saboda kai ne, wannan ma ya ce na yi kaza, wannan ma, sai aka dutsen ya gusa, suka hita, dutse ya gusa. Saboda mai? Athiqa billah, yadda da Allah, ƙarhin imani da dogaro ga Allah. To in dai ka dogara ga Allah, ka dogara ga wani, to ba ruwan Allah da kai. Amma in Allah ya san shi ka riƙe, to da ka kira shi, shikenan zai kama ka maita. Babu wanda ya taɓa riƙe Allah da Allah ya kunyatar da shi, babu shi. Amma duk wanda ya riƙe wani wanda ba Allah ba, to wata zai kunyatar da kai. A nan duniya mutum nawa aka sani a da a ce abokai ne, ko mai gida da yaro, ko ɗa da uba, ana ganin kai suna fahimtar juna, ɗaya rana sai su rabu. Ya yi watsi da kai, zai ci moriyar ka ne, ya gama da kai watsi da kai. Amma Allah baya maka haka. Allah madaukakin sarki baya maka haka. To yanzu Sheikh Islam ya gama bayanin wannan babi, sai ya ce wa amma ma sa'alta anhu, amma game da abin da kai tambaya a kan shi, min afdalil a'mal, na cewa wani aiki ne ya falala ba'da al-fara'idi, bayan farillai, fa innahu, to shi wannan bayanin da kake nema, yakhtalifu, lamarin ya sha bamban ne, bi ikhtilafin nas, da saɓani da bambancin mutane, fi ma yaqdiruna alaihi, cikin abin da su mutanen suke da iko akai, wa ma yunasibu awqatahum, da kuma wani lokaci abin da ya dace da lokacinsu. Wani lokaci za a iya samun abu kaza ya dace da kai, amma kuma a wani lokacin da ba wannan ba bai dace da kai ba. A wani lokaci kana da ikon yin abu, a wani lokaci kuma baka da ikon yin shi. To fala yumkinu fihi jawabun jami'un mufassalun li kulli ahadin. Da haka Shaykhul Islam ya ce kenan tun da haka ne ba ta iya yiwa mu yi jawabi, shi wannan jawabin ya zamanto jami'i, gamamme ne, kuma mufassal, wanda aka fayyace, li kulli ahadin, ga kowa. Wannan ba zai iya yiwa ba. Wato misali, yanzu ba za mu iya yin magana guda ba in mun hidda farillai, mu ce bayan farillai aikin da ya dukkan ayyuka kuma a kowane lokaci kuma a wajen kowa shine kaza, wannan ba iyawa, saboda mai mutane sun sha bamban. Kamar yadda muka gani a baya, yanzu akwai wanda za ka samu in ƙiyamun laili ce shi baya jin nauyinta, amma in ka ce mishi azumi na nafila da farillar ma da kyar, Zai ce inda ana ragewa ma da an ɗan rage mai ga farilla. To kaga in ka zo ka ce aikin da yake kowane falala na nafila shi ne azumi, kaga shi bai dace da shi ba. An fahimci wannan? To kenan wannan ya sha daga mutum zuwa ga mutum ne. Shi yasa muka ce wannan ka tambayi kanka a cikin ibadu wanne yi maka sauƙi. Yanzu akwai wanda in dai karatun Qur'ani ne, to baka yarba shi da karatun Qur'ani, ko cikin balaguro yake sai ka ji shi yana tilawa. An fahimci wannan? Akwai wanda kuma shi sadaka na Allah ya sari mai. To haka kuma wani lokaci ya danganci lokacin da ake ciki. Za ta iya yiwuwa ana cikin wani lokaci wanda ana cikin tsanani, ana buƙatar taimako, to sai ya zama to a wannan lokacin taimaka ma mutanen shi ya hilada. An fahimci wannan? Da haka ya ce lakin sai dai mimma huwa yana daga cikin ababen da kal ijma'i, wannan abun kamar dai ma ijma'i ne bainal ulama'i billahi, tsakanin malaman da suka san Allah wa amri, kuma suka san al'amarin Allah, wato addinin shi. Abin da ya tabbata a wajen su wanda kusan ma kamar ka ce ijma'i ne, shine anna mulazamata zikrillahi da'iman, mutum ya lazimci ambaton Allah ko da yaushe, huwa afdalu ma shagala bihi al-abdu nafsahu fil jumla. A dunkule shine mafificin abin da bawa ya kamata ya shigaltar da kanshi da shi. Sai ya ce fil jumla, a dunkule, saboda ya kaso aka fayyace wani abu zai iya shiga. Kenan a dunkule zaka iya cewa kusan kamar ma ijma'i ne, malamai sun yarda da cewa mafificin abin da bawa ya kamata ya shagaltu da shi shine zikiri. To tambayar, menene zikiri? Da yawa cikin wayan ce zikiri, sun tsaye da zikiri ne kan abu ɗaya tak, shine mai kawai mai ka zauna kana subhanallah, alhamdulillah, ko Allahu akbar, ko Allahumma salli ala Muhammad. Shi kaɗai suka ɗauka zikiri. To wannan ba shi kaɗai ba ne zikiri. Zikiri mafhumin ɗin shi wasi'a, yana da yalwa. Za ku ga malam zai zo bayani kan wannan. Sai ce wa ala zalika dalla hadithu Abi Huraira, zuwa ga wannan ne hadithin Abu Huraira yake nuni. Hadithin na Abu Huraira alladhi rawahu Muslim, wanda Muslim ya rawaito shi. Manzo Allah ce sabaqal mufarriduna, mufarridai sun tsere wa kowa. Qalu, suka ce ya Rasulullah, wa man al mufarriduna, su wane ne mufarridai? Qala, ce azzakiruna Allah kathiran, masu ambaton Allah ambato mai yawa, wazakirat, da masu ambaton Allah cikin mata. Kun san zikiri yana daga cikin ababen da yasa yake da falala. Abu ne wanda baya da wahala, kuma ana iya samun yin shi a kowane lokaci. Kaga in muka ce sadaka ko, kaga yanzu sai mai kuɗi kenan, ko sai wanda adda wani abu a aljihun shi. Amma ya ka ce zikiri, da namiji da mace, da ɗan kasuwa da malami, da mai tahiya da mai balaguro, da wanda yake zaune, kowa yana iya yin zikiri. Za ka yi kana tuka mota ka kana zikiri, kana tahiya kana zikiri, mace ce tana dahuwa tana yankan albasanta tana zikiri, tana shara tana zikiri. A zaune kake ko a tsaye ko a kwance, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi, a koyaushe kana iya yin zikiri. Shi yasa ya zamanto me za ga abu ne mai sauƙi a wajen mutane, duk da wani kuma ba abu mai nauyi kamar zikiri, saboda shaidan ba zai barka kai ba dan ka samu lada. Yanzu na daga cikin ababen da ke birge mutum ga al'allama Ibn Baz. Ibn Baz saboda zikiri ya zama mai jiki, lokacin da mai jan baki yake jan baki, kahin ya gama jan baki can sai ka jana subhanallah, astaghfirullah, subhanallah, astaghfirullah, saboda yawan zikiri. Kun san su salon da suke yin suna karatu, akwai mai karanta littafi, malam na fassara ko? To in ya gama sharhi, wannan yana karanta, kamin ya gama karanta tun sai ka jana subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, kamin ya gama kuma sai ya ci gaba da ta'aliki. To kaga mu ne ya kamata a ce muna yin wannan mu ma yanzu. Su malam sun tafi, tunda sun tafi su aka baro baya mu. To ya kake zikiri? Abun bakin cikin shine ka isko ɗalibi ya zauna awa 3 a wuri, amma rayu zaman da ya a wurin nan bai da bambanci da fadar gayu. Fadar gayu me ake tattaunawa? Zancen siyasa, zancen balo, zancen kokowa, mi ake yayi na waya, mi ake yayi na salula, mi ake yayi na mota, kayan da ake yayi yanzu shine hirar gayu, a hada da zancen yan mata, wanda ta biyo kai wacce ai lahiya launi kaza, wannan hirar gayu kenan. To sai ka zo ka zauna, shi ma ustazu din sai ka isko hirar shi ba ta wuce haka ba, motar da ake yayi ko ma ya huce haka, wani ya sai mota, ya kai ya samu mota, mu hujuma garin nan tare da shi. To kaga zan shiga mai tsegumi kenan.
Kai ne a matsayinka na ɗalibi, in ka zauna a wuri ya kamata kana tunatar da mutane Allah. In wani zo zai yi gulma, ka ce mishi a'a, kar ka yi gulma a nan, kar ka sa 'yan ladar da ke gare mu a kwashe ta ba wani. Ana zaune, koya ma mutane ko da hadisi ɗaya ne, ko da aya ɗaya, ko da fa'ida ɗaya. To amma sai a same mu me da yawan mu, illa man rahima rabbuka, sai dai wanda Allah ya ma rahama. Ba wai zikiri ba, azkarus sabahi wal masa'i kadai wani bai yin su. Yanzu wala Allah da za mu ce duk wanda ya azkarus sabahi daga hannun shi. Ha? To kaga me ya kamata kenan mu gyara? Ko ya yi da sallar farilla ga wurr, ko ana ta gudu, babu mai damar zikiri. An fahimci wannan? To da haka wannan dai abu ne wanda yake ya kamata wanda duk ya san yana da kasawa a ciki ya gyara. Wa mimma rawahu Abu Dawuda, haka kuma shine abin da ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda na Abi Darda, daga Abu Darda, an Nabi alaihi salatu wassalam annahu qala, annabi yake cewa: ala unabbiukum, shin ba ku san in ba ku labari, bi khairi a'malikum, da mafi alkhairi daga cikin ayyukanku, wa azkaha inda malikikum, da kuma aikin da ya tsalki a wajen Ubangijinku, wa arfa'iha fi darajatikum, shine aikin da ya ɗaukaka darajarku, wa khairin lakum, kuma wannan aikin ma ya yi muku alheri sama da min i'ta'i dhabi wal waraq wal wariq, ya yi kurin sadakar zinariya da azurfa. Saboda me? Saboda shi kowa yana iya yin shi, wannan falala ce daga Allah. Ya ce zinariya da azurfa ta yi, to ba kowa ke iya samun su ba. Wa min an talqaw aduwakum, kai wannan aikin ya yi ma ku haɗu da maƙiyanku, fatadribu a'naqahum, ku rinka sarar wuyansu, wa yadribu a'naqakum, su ma su sari naku wuyan. Wannan jihadi kenan. Qalu bala, qalu ya rasul, qalu bala ya rasulullah, suka ce eh sa annabi, muna son wannan. Sai ya ce zikrullahi, to wannan shine ambaton Allah. An fahimci wannan? To bar mu yada zango. Kun san zikiri a duniya ko ba wanda yake Ahlus sunna zikiri. In gaji mutum ya ce Ahlus sunna an yi su yin zikiri, to na ɗaya yana buƙatar ka zaunar da shi ka karantar da shi mai zikiri. Fahimtar zikirin shi tana da matsala. Dan muka ce zikiri yana da faɗi, wannan da ake na kiran suna subhanallah alhamdulillah ɗaya ne daga cikin zikiri. Amma duk ibadar da za ka yi zikiri ne. Sallah zikiri ce, azumi zikiri ne, karatun Qur'ani zikiri ne. To sannan hatta wannan zikirin na kiran sunan Allah ba wanda yake Ahlus sunna yin shi. Duk wanda ka tambaya tsakaninka da Allah, mutane su san in za a hita gida ga addu'ar da za a yi, in za a shiga ga wadda za a yi, in za a makewaya ga wadda za a yi, in za a hita ga wadda za a yi, za a masallaci ga wadda za a yi, in za a shiga masallaci ga abin da za a ci, in an hito ga abin da za a faɗa, in aka samu sabin kaya mi za a ce, in za a sa kaya mi za a ce, in za a yi kwana, in za a tashi da sahe da marece mi za a ce, kana son tsari mi za a ce. Wa ya karantar da wannan? Ahlus sunna ne. Amma yan bid'a zikirin da suke yi a shar'ance bai ma halatta a kira shi zikiri ba, saboda abin da kai ne ka kirkiro shi bid'a ce, bai zama ibada ba, ballantana dan kana yin shi ka ce ni da ban yin shi kahi ne. An fahimci wannan? Yanzu da an zo an gama sallah ka tashi kana ta haka kana rangaji la ilaha illallah, a ba kai zikiri ba mana, shirme kai. Ko kana rawa kana rausaya har da sukus, wannan ba a kiran shi zikiri aslan. Zikiri na bid'a, ka zauna baka yi zikiri ba na sunna sam ya haika zikirin bid'a. Ya kwandare yana kuwa cikin laspika, kana can kana kwana, kwanan ka yi abin da yi. To kaga wanda ya san menene hakikanin zikiri ba zai iya hitowa ya ce wai yan bid'a sun yi Ahlus sunna zikiri ba, abadan abadan. Ko mutum ya ce wai yan bid'a sun yi Ahlus sunna la ilaha illallah, anta jahilun murakkab tarkiban idafiyyan. Wannan jahilci ne. Kalmar shahadar da take ɗauke da bid'a, take ɗauke da shirka, zaka kwatanta ta da kalmar shahada ta Ahlus sunna wadda ba bid'a ba shirka tare da ita. Masu irin maganganun nan galibin su in ka binciko su tsohon yan dariƙa ne, ku bincika. Wannan exercise din na baku shi. Duk wanda kuka je yana ce muku yan bid'a sun yi Ahlus sunna zikiri, in kun bincika tsohon basufe ne. Wancan tunanin na bid'ar sufiya mai salon irin nasu zikiri shine yake gani a zikiri.
Amma ko a makarantu yanzu ba wanda ya kai mu karantar da zikiri. Su ake karantar da Hisnul Muslim? Su ake karantar da al-azkar na Imam an-Nawawi? Su al-Wabil sayyib? Duk Ahlus sunna ne ke karantar da su. Duk inda ka zo makaranta islamiyya da sauransu, zaka ji yaran mu su ne ke hardace azkarul wudu'i, azkarus salati, azkarul dukhulil khala'i, azkarul khuruj, du'a dukhulil masjid, du'a khuruj. Duka ɗaliban Ahlus sunna ne. Matan Ahlus sunna ba wanda ya kai su karanta Hisnul Muslim. Haka ne ko ba haka ba? In mun karanta shi, wasa ne muke zuwa muna yi da shi? Ba yin shi ba ne ake yi. Da haka zancen cewa wai Ahlus sunna ba su wannan maganar bata mata su bai. Amma kusuri, kasawa a cikin duk tahiya, ba a rasa dan adam mai kasawa. Zaka samu wani wanda yana da kasawa a babin azkarus sabahi wal masa, amma kuma in dai karatun Qur'ani ne yana yi, baya zikiri kenan? Yana yin zikiri. In qiyamul laili ne yana yi, yana yin zikiri. Sai dai wani zikirin ne daga cikin zikirin abbai ba. An fahimci wannan? Yace wa dalailul qur'aniyatu wal imaniyatu basaran wa khabaran nudara'u dhalika kathira wa nudara'u dhalika kathira. Yace dalilai na Qur'ani da kuma al-imaniyya, dalilai na imani, basaran ta ɓangaren abin da ido ke gani ya hango, wa khabaran da ma abin da ya zo ta ɓangaren labartawa na wahayi, wa nudara'u zalika da abin da ya kama da waɗannan, kathiratun suna da yawa masu nuna darajar zikiri da fadalar shi da fifikon shi. Sai ya ce wa aqallu zalika, to mafi karamcin haka daga cikin zikirin shine mafi karamcin abin da zaka yi a zikiri, an yulazima al-abdu al-azkar al-ma'thura, bawa ya lazimci, ku ji da kyau, zikiri wanda aka rawaito daga annabi, ba na bid'a ba. Shi yasa muka ce Ahlus sunna zikirin sunna suke. Yan bid'a tun ana zikiri na jumla har aka dawo ana yin na kalma guda na Allah Allah, har aka dawo ana yin na harafi guda, ha ha ha, wai zikiri ko gaji hu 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 hu, wai an yi abbreviation kalmar shahada, la ilaha illa huwa, duk sai a yada hu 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 hu, kamar kare yana haushi. Wannan ba zikiri ba ne, shirme kai. Kamata ya alkali ya kira ka, ya ja ma hankali, ya sa a zazzane ka ko bulala 10, sannan a haɗa ka da Hisnul Muslim, ce je ka gyara. An muallimil khairi, addu'o'in da aka rawaito daga mai karantar da alheri shine annabi alayhi salatu wassalam. Kun ga ba zikirin bid'a ba. Yanzu in na zo nace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, na yi salatin annabi, salatul Ibrahimiyya, wannan kafar shi ɗaya haramun ne ma a kiyasta shi da salatul fati, saboda salatul fati shilme ne, daga bola aka tsinto shi, durowa ya bai da asali a musulunci. Amma ni wanda na yi nawa ne? Na annabi ne. Zan rantse da Allah daga annabi yake. Kai kuma ka zo in ka isa ka rantse, ka ce da ni da kai wanda ya ƙarya Allah ya haramta mai aljanna, in dai salatul fati daga annabi yake. Ni zan iya yin rantsuwa.
Ba na Ali ibn Abi Talib ba ne.
Ina ina amana, ina amana. Wannan kubbe kole din, wani kubbe kole ne ake, sai a zo nan, wai nan ya samu wata kalma sai a ciro, sai a ce ashe can cikin Qur'ani ga wata kalma ce a ciro. Yo in haka ne sai mu saka huta da wannan. Ha, in irin wannan shirmen ne sai mu ɗauko lafzatu tariqa, sai mu ɗauko kalmar jahannama, sai mu hada su, sai mu kai su huta. Ba shikenan ba? Shirme ne wannan, ba da haka ake hada addini ba. Salatul Ibrahimiyya, wato salatul Ibrahimiyya ai ba da haka ne aka haɗo shi ba. Shi annabi ne ya karanta shi ratata. Har abin da suke gayi na Ali bin Abi Talib da suke cewa Ali bin Abi Talib ya salatul fati, wannan ƙarya ne. Hadisin bai tabbata, kuma hadisin ko ya tabbata ma waɗansu 'yan kalmomi ne suke kama da waɗancan kalmomin da ke can, ba salatin ba ne, ba salatin ba ne. A nan garin wani tsararre ya ce wai akwai salatul fati cikin sifar salatin nabi da Albani. Wannan sifar salatin nabi da Albani, wai a ciki ma akwai shi. A wannan duka shirme ne, abu ne wanda bai da asali. Wa imamul muttaqina, da shugaban masu takawa, kal azkaril muaqqata, kamar zikirran da shari'a ta sanya musu lokaci, wanda ake yin su fi awwalin nahar, a farkon yini, wa akhirihi, da kuma ƙarshen yini, wa inda akhdhi al madja, da kuma in mutum ya zo kwanciya, wa inda listiqaz min an-nawm, da kuma lokacin da ka tashi daga barci, daga kwana kenan, wa adbaris salawat, da kuma addu'o'i da zikirran da ake bayan sallah.
Wal azkarul muqayyada, haka da zikiran da suke kayyadaddu, an daure su. Mislu ma yuqalu inda al-akli, in ga zaka ci abinci, bismillah. Ba ni tsammani akwai wanda ya Ahlus sunna yin wannan. Za a ci abinci ga ce bismillah. Wa shurbi, da wajen sha, wal libas, da lokacin da zaka sa kaya, wal jima', da kuma jima'i. Mutane su san in zaka kwanta da matarka akwai addu'ar da kake, sai da Ahlus sunna suka fara karantarwa. Su waɗancan gumagumman bid'a ba su ma son ka iya zikirin, saboda in ka iya na sunna, to ai su ke rubuta in kana da matsala, kana neman tsari, ko ba lahiya, ko ana son wani abu, su ke rubuta ma, sai su karɓi kuɗinka. To in ka iya karanta, ai ba za ka so a karɓi kuɗinka ba. Shi yasa ba su karantar da azkar na sunna, sai dai su haɗa ku da tsalle da butukulle, mutum ya yi rawa, ya ɓire, ya hwaɗi, a ce Allah ya saka da alheri, zakiru. A fasidu dai, nan ba zakiru ba ne mana. In ka ga mutum a matsayin shi na zakiru, ya kamata ya zama yana da natsuwa. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Amma sai ga wani zakiru, wani mahaukaci mahaukaci, yana kama da dan ƙwaya ƙwaya. Ina alamun zakiru suke? A sauransu wasu kun san sauransu suna dan shihawa. Wannan kuma abu ba wai kage ba ne, la, cikin su akwai da suke dan shewa, ana dan hada dan taramol da abin da ya kama da haka, wai a samu ƙarfi ko a samu bonkwaga, wato kai ya bushe kenan, ko a horci ƙasa ko a baski ƙasa, duk mutum ya hada da bule-bule da menene. Wa dukhulul masjid da shiga, wa dukhulul manzil, da addu'a shigar gida, wal masjid, da masallaci, wal khala, da addu'ar da ake wajen shiga makewaya, wal khuruj min dhalik, da kuma addu'ar da ake, wal khuruj min dhalik, da addu'ar da ake in za a hita daga masallaci ko gida ko makewaya, wa inda ra'di, da kuma idan aka ji tsawa a cikin abin nan, lokacin hadari, wal matar, da kuma lokacin da ruwa ke sauka. Wallahi abin da zai ƙara tabbatar maka Ahlus sunna suna zikiri, ko Ahlus sunna zikiri har a istaci yanzu ya kai. Da an fara ruwa, da ka kalli istaci mutane, sai ga wani yana Allahumma aghithna ghaithan yanfa'una, wani ya rubuta rahma, addu'o'i na za an yi haram dora kan istaci. Ka zo ka ce wani Ahlus sunna ba su zikiri, a gidan wani ba su zikiri? Irin naku ne ba su yi, kuma ba za a yi ba, an ki a yi din. Ila gairi zalika, zuwa abin da ba wannan ba. Wa qad sunnifat lahu al-kutub, zikirran nan an wallafa musu littattafai, al-musammatu, wanda aka sa musu suna bi amalil yawmi wal layla, kama amalul yawmi wal layla na Ibn Sunni, haka kama al-azkar na al-Imam an-Nawawi, kama al-Wabil as-Sayyib na Ibn al-Qayyim, kamar al-Kalim at-Tayyib na Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, kamar Hisnul Muslim na Sa'id ibn Wahf al-Qahtani. Kun san Hisnul Muslim, saboda yadda ya samu karbuwa, wani ma bai san cewa mai shi a wannan zamanin ya rubuta shi ba. Duka duka da su shi ban ce ta shekara 2 ko 3 ba, a kusa kusan nan ya rasu, ɗaliban su Bin Baz ne. Amma ka dubi yadda abin ya samu karbuwa a makarantu da sauransu. Jazakallahu khairan. Thumma mulazamatu dhikri mutlaqan, sannan mutum ya lazamci zikiri mutlaqan, a sake, a kowane irin lokaci. Wa afdalu, mafi falar zikiri da zaka lazimta mutlaqan shine la ilaha illallah. Amma ka lura ka yi shi da salon da shari'a ta yadda da shi. Kana la ilaha illallah kana rawa, to yanzu ba zikiri kake yi ba. Kana la ilaha illallah kana rangaji, shari'a ba ta saka wannan ba. Sai ya ce wa qad ta'ridu ahwalun, halayya suna iya gitto ma mutum, yakunu baqiyatu zikri, sai a wayi gari sauran ragowar zikirran nan, mislu, kamar misalin subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbaru wala hawla wala quwwata illa billah, su koma su zamanto afdala minhu, sun yi gayin kalmar la ilaha illallah a waɗansu halayya, a waɗansu lokutayya. An fahimci wannan? Thumma ya'lamu, sannan mutum ya san cewa anna kulla ma takallama bihi lisanu, duk abin da halshe ya furta, wa tasawwarahu alqalbu, zuciya ta suranta shi, mimma yuqarribu ila Allah, na daga cikin ababen da suke kusantar da mutane zuwa ga Allah, min ta'allumi ilmin, na koyon ilimi, wa ta'limihi, da karantarwa, wa amrin bi ma'rufin, da umarni da alkhairi, wa nahyin an munkarin, da hani da kuma munkari, fa huwa min zikrillah. Shi yasa muka ce muku zikiri mafhumin shi yana da yalwa. Duk abin da halshenka zai gai ko zuciyarka ta sawwara shi, in dai zai kusantar da kai zuwa ga Allah, sunan shi zikiri. Tun daga koyon ilimi, yanzu ba wanda ya kai Ahlus sunna rayar da majalisan ilimi, wa ta'limihi, karantar da ilimi, amrin bil ma'ruf, umurni da alheri, ɓangaren wa'azi, Karantarwa, tunatarwa, huduba. Wa nahyin an munkar, hani game da banna. Wannan duka yana daga cikin azzikr. An fahimci wannan? Fa huwa min zikrillahi. Sai ma da ce wali hadha, ai saboda wannan nema, man ishtaghala bi talabi ilmi nafi', wanda duk ya shagaltu da neman ilimi mai unhwani, ba'da ada'il fara'id, bayan ya gama da farillai, ya ba da su, ya yana yin farillai, aw jalasa majlisan, ko mutun ya zo ya zauna wani majalisi, ya tafaqahu, yana koyan ilimin addini. Nan ya tafaqahu ba ana nufin fiqhu wancan guda ɗayan da ka sani ba, ya tafaqahu ai fi dini mutlaqan, a cikin addini. Aw yufaqihu fihi alfiqh, ko kuma yana ƙoƙarin fahimtuwa da wannan fiqhu alladhi sammahu Allah wa rasuluhu fiqhan, fiqhun da Allah da manzon suka sa mai fiqhu, shine ilimin Qur'ani da Sunna. Fa hadha aidan min afdali dhikrillah. Wannan kuma yana daga cikin mafi falalan zikirin Allah. Kun san ko salati Annabi alaihi salatu wassalam da yan dariku suke tsammanin sun yi mu salati, ba gaskiya ba ne. Duniya ba wanda ya kai Ahlus sunna karanta hadisi. To idan muka zo muka zauna, ba hadisin da za mu karanta sai an yi ma Annabi salati a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba inda ya ga ce Annabi Muhammad, to kaji misalin ke ba ma sai na gayi. Yanzu ina kiran sunan Annabi kuka yi salati kuka alaihi salatu wasalam. To babu wanda ya kai Annabi, ba wanda ya kai Ahlus sunna yin wannan. Littattafa hadisin ma wa ya rubuta su? Bukhari dan dariƙa ne, Muslim dan dariƙa ne, Abu Dawud da Tirmidhi da Sa'i, Ibn Majah, kaf din su babu dan bid'a ko guda, duka Ahlus sunna ne. An fahimci wannan? Ko da yan bid'a suka zo, an gama cin duniyar hadisi, an gama. Sannan suka zo suka yi ta shirme, ka zo ka ɗauko hadisi a littafin mu kace kuma mu za ka yi maraddi. Ku je ku rawaito naku hadisan mai inda gaske kuke yi. Ko ba haka ne ba? Yawwa, kenan Ahlus sunna su suka yi kowa yi ma Annabi salati. Sannan wuraren da ake ma Annabi alaihi salatu wasalam salati, in an kira sunan shi, in an zo ana karanta hadisi, za ka ji ana yawaita salati. Sannan da sahe cikin azkaru sabahi wal masa kana yi ma Annabi alaihi salatu wasalam salati. Cikin sallah za ka yi ma Annabi salati. Kuma namu salatin wanda ya zo daga Annabi muke yi, ba wanda wani ƙato ya ci wake ya kwanta ya mawarkin shi ba. Wannan wahalar da kanka kake yi. An fahimci wannan? Da haka Ahlus sunna suna ma Annabi alaihi salatu wasalam salati. Fa hadha aidan min afdali dhikrillah. Wa ala dhalika, ma da ci gini kan wannan, idza tadabbarta, idan ka tsaya ka lura kai tadabburi, lam tajid bainal awwalina, ba za ka samu tsakanin malaman da suka gabata ba, fi kalimatihim, a cikin kalmominsu, fi afdalil a'mal, a lokacin da suke bayanin aiki mafi falala, ba za ka samu kabira ikhtilafin, wani saɓani mai girma ba. Wato in ka bibi maganganun salaf, sahabbai, tabi'ai, don da suka biyo bayan su, in ka lura da maganganun su da kyau, in dai ka fahimci bayanin da malai ana, to za ka fahimci cewa babu wani saɓani mai girma a tsakaninsu cewa wani aiki ne falala bayan farilla. Saboda wani lokaci waninsu da zai ce abu kaza shi ya yi falala, yana nuhin a wuri kaza, ko yana nuhin a lokaci kaza, ko yana nuhin ga mutum iri kaza. Wa mashtabaha amruhu ala al-abdi, abin da duk ya rikide ma bawa ya kasa tantance shi, to fa alaihi bil istikharati al mashru'a, kaje kai istikhara da aka shar'anta ma. Babu wanda ya karantar da al'umma istikhara in ba Ahlus sunna ba. Ahlus sunna ne suka karantar da al'umma cewa wani baya yi ma wani istikhara. Sai a ce istikhara kake so, sai a ce ga ta a Hisnul Muslim, karanta, kai sallah raka'a biyu, kai istikhara, kai za ka yi makanka. Amma su yan bid'a suke mutane, sai ce ka kawo za mu yi ma istikhara. Ce malam ya min istikhara, ya ce min akwai kaza. Wato boka ne kawai, ba wani abu na istikhara da wani zai yi ma wani, bokanci ne kawai.
Ya min
A to misalin ai malami ya maka istikhara, misalin shi kamar kana kwance ne baka da lahiya akan gadon asibiti, babanka da ke gida ya sha ma magani. Ya ka yi? Sai dai ka mutu aiko. To wani baya ma wani istikhara, wani baya ma wani istikhara. Wannan shine shari'a. Fama nadima man istikhara Allah ta'ala, duk wanda ya yi istikhara to baya da dama. Don me ma'anar istikhara? Kana nema ne a wajen Allah wannan lamarin da za ka yi, Allah ya zabar maka alheri. Kuma istikhara ana yin ta ne cikin abin da ba ibada ba. Wato yana nufin ibada ta kai tsaye. Za ka yi ƙiyamun laili, baka ce sai na yi istikhara sannan yi ƙiyamun laili. A kawai kai tsaye kai me? Kai ƙiyamun lailinka.
Ka zo za ka karanta Qur'ani, ba ka ce bari in istikhara in ga in zan yi karatun Qur'ani za ka yi. Amma abin da yana iya zama alheri, yana iya zama sharri, to wannan shi ake ba istikhara. Kana so ka yi balaguro, ka zo wata ƙasa neman kuɗi, to sai ka yi istikhara. Idan zuwan ka can yana da alheri ga addininka da rayuwarka, Allah ya kaddara. Kaga wata kana so, to ka yi istikhara. Kin ga wani kina so, ki istikhara. Da yawa daga cikin matasa yanzu ba su istikhara in za su aure. Mutum ma zai zo ya ce ma malam na ga wata, sai ka ce in akwai alheri Allah ya sa, sai ce malam ko babu ka ce Allah ya sa. Wato shi ya gama yanke hukunci wa. Ce wance wane ya zo yana son ku ce mishi ina so, a ce a'a ki tsaya ki istikhara. Wata istikhara ga alheri zahiri. Haka mutanen mu suke a yau. Shi yasa so da yawa kakan iya ganin matar da a tsammanin ka ba sai ka yi istikhara ba, sai kun haɗu ka gane shayi ruwa ne. So da yawa za ki ganin namiji daga nesa yana birge ki, yana kyalli, yana haske, sai ki ce ai wannan kawai alheri ne. Sai bayan kun haɗu, ashe ba shi ba ne mutumin naki. Da haka rinka yin istikharar nan, kuma duk yadda ta zo ka karɓe ta. Ko da yaushe ka yadda da zaɓin Allah da zai maka ya hina ka da kake so. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. An fahimta? Wani lokaci zaka ga mutum zai zo ya yi jarabawa, ya faɗi a jarabawa, sai ka damu. Ashe Allah ya san cewa in ka ji jarabawan nan, dalilin jarabawan nan akwai bala'in da zaka shiga, sai ya hana ka. Da haka duk abin da Allah ya hana ka, kada ka damu akan shi. Ka kaddara lokaci ne bai yi ba, ko kuwa akwai maslahar da ta sa Allah bai bani ba. Wal yukthir min zalika, mutum ya yawaita baiwa Allah zabi. Wa min addu'a, mutum ya yawaita yin addu'a, fa innahu miftahu kulli khairin. Addu'a ita ce mabudin duk wani alheri. Duk wani alheri da ka sani, addu'a ce mabudin shi. Kenan kada kai ƙasa a gwiwa wajen yin addu'a. Wala ya'jal, kada mutum kuma ya rinka gaugawa. Ka ce wallahi addu'an nan da malamai suke cewa yau shekara ta guda ina yi, amma yanzu har yanzu shiru kama an shuka dussa, to Allah ba zai karɓa ba. Da haka wala ya'jal, kada mutum yayi gaugawa, fa yaqulu, ya rinka cewa qad da'awtu, ni na yi addu'a, falam yustajab li, ba karɓa min ba. Wal yataharra, a cikin addu'ar ka kai kirdado, ka nemi al-awqatil fadila, lokutayya masu falala da ake karɓan addu'a, ka akhirin laili, kamar ƙarshen dare, wa adbaris salawat, da kuma bayan salloli. Adbarus salawat me ake nufi da shi? Shine in ka zo kai tahiyya, ƙarshen tahiyya kamin ka sallame ka yi da komai, to sai kai addu'a nan. Haka wasu malamai suke fassara adbarus salawat. Ko kuma adbarus salawat, lokacin sallar farilla, waɗansu lokutayya bayan ka ida kana iya kai addu'a, amma ba tare ba jama'an. Kuma ba tabbata annabi ya daga hannun shi yayi addu'a ba bayan sallah ta farilla. Wa inda al'adhani, haka lokacin kiran sallah, an da kiran sallah kamin an iqama kai gaugawa ka shigar da bukatarka. Wa waqti nuzulil matari, da lokacin da kuma ruwa suke sauka.
Malam, ina da tambaya wajen istikhara. Da kuke ana sallah kamar du'a ba gaba a yi salam. Wannan du'a ina istikhara gaba a yi salam za a yi shi ko bayan salam?
Inda ake yin addu'ar istikhara, wannan malamai na da tattauna. Akwai malaman da suke ganin cewa ita addu'a ta istikhara bayan ka yi da sallar kake yin ta. Akwai wanda suke gani kuma a ka yi da sallar, ka yi tahiyya, ka yi komai, kamin ka sallame lokacin kake yin ta. An fahimci wannan? Almuhimmu a lokacin ka yi ta ko bayan ka sallame din mashi insha Allah. Wa nahwu zalika, da abin da ya kama da wannan. Kamar kuma irin me cikin sujada, in mutum yana cikin sujada in yi addu'a Allah yana karɓa sosai. Haka kuma ka nemi waɗanda shari'a ta nuna in sun yi ma addu'a Allah yana karɓa, kamar iyayenka. An fahimta? Ko wanda yake cikin balaguro, shi ma ana karɓa addu'ar shi. Ko kuma misali wanda yake da azumi, in kana da azumi da kayan addu'a garanti ne. An fahimci wannan? Ba wai sai ka buɗe baki ba. Hadisin da ya nuna cewa mai buɗe baki, mai azumi lokacin da ya zo buɗe baki ana karɓar addu'ar shi, wannan hadisin bai tabbata ba. Amma hadisin da ya nuna mai azumi ana karɓan addu'ar shi mutlaqan, wannan shi hadisin ya tabbata. To wannan mala ya ce lokaci yayi, to sai mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai mu tashi a darasi mai zuwa. Wa amma arjahul makasib wat tawakkul ala Allah wa thiqa bi kifayatihi ila akhir ma yaqulu shaykh.
Kamar wajen zikirin nan, kamar cikin musulunci akwai zikirin da in mutum yana yi shi, Ka gamu da shi saman hanya haka, sai ka yi mai sallama.
Wa
Dan yana zikirin nan bai yi magana da kai ya amsa maka sallaman nan?
A musulunci babu zikirin da za a yi a ce in kana yin shi baka magana. Babu wannan zikiri ne. Saboda ku duba, in mutum ya yi ma sallama, mai yadda sallama mai hukuncin shi? Wajibi ne. Zikiri kuma mustahabbi ne. Zikiri na sunnar ma mustahabbi ne. To kaga ba za a shagaltu da mustahabbi ba a bar me? A bar wajibi. Sai dai in Qur'ani mutum yake karanta, yana iya ya kammala aya ta kwana. In ya kammala aya da yake karantawa, sannan sai ya amsa sallama ne. Na'am. Gaskiya alfaga dinga.